أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farko ina ma al'umma manzana sallallahu alaihi wasallam, mutanen Kano, gari mai albarka, garin ilimi, garin masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da annoba da bala'i da zandaka da ya faru a wannan sacin,
Na'am.
wanda Kano kuwa zai ba da shaida. Manyan malamai da suka shuɗe, iyaye za a tadda su Abubakar suna karanta a shafa,
Na'am. Ƙwarai.
suna karanta siffofi manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In sun ji wanda Allah yake a jisan da suke fadan martaba manzan Allah da ni'ima, shi su yi farin ciki.
Na'am. Allahu akbar.
Sun fada in rayuwa manzan Allah da gugurmayar da ya yi da arna, shi su yi kuka.
Allahu akbar.
Na sai malami Alhaji Tahir wanda yake koya suke karatu da iyayenmu, sun gan irin rayuwa manzan Allah ƙarshe
Na'am. Na'am.
yadda a shafa ya kawo shi, shaga suna kuka
Na'am.
irin rayuwar da manzan Allah ya yi na rayuwa na ma'aisha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waɗannan su suke ƙauna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Shan waye gari a nan Kano aka samu mutum tinkari manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, izaga ya faɗa kalmomi da riyawa cewa shi
Kai sallallahu. Wai shi ma masoyin annabi ne kuma a haka.
addini masoyi annabi ne, kuma shi ina da waliyan da yake so. Wannan shine kafirci, wannan shine zandaka, wannan shine nifaka, wannan shine rashin rabo.
Na'am.
Da Allah ya tura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ya bar shi ba, ya kawo tarbiyyar da ya ma sahabbai yadda su mu'amalanta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shaka waye gari Kano anan da ake wannan tuciyan sun manzo Allah shine wani zai fito da sunan sherifi. Ma'ana sherifi shine jikokin manzo Allah.
Na'am.
Ka zo ka zagi kakanka, inda gaske kake yi, ka zo ka zagi annabi Muhammadu,
Ina bai ba ko kaɗan. Sallallahu alaihi wasallam.
zindiki munafiki, ka zo ka zagi annabi Muhammadu, ina zaka shiga duniya, ina zaka shiga lahira, wace addini zaka yi?
Abin yayi muni.
Da shehun da kake takaman da riya wanda kake takama, wuta ne zai yi maganin ku. Manzo Allah ya fi ƙarfin bani Adam,
Gaskiya ne.
Allah ya riga ya fifita shi fiye da kowane mahaluki.
Ƙwarai.
To amma abun farin ciki akwai sufaye wanda salata annabi shine a gabansu da ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sa sun lakana wanda ya zage, sun lakana masa darasi. Kano ba za a yi wannan zaman lafiya ba.
Gaskiya ne.
Afirka baki ɗaya kar wani samani zai taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, taɓa sahabbai manzo Allah, taɓa iyalai manzo Allah huta lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin bai zo ba tuko.
Na'am.
Duk za a yi demokrasi, a yi yanci a faɗa, amma al'umma rana ɗaya ne ba za su taɓa yadda wanda zai taɓa manzo Allah zaman lafiya. Shi da addini a nada kasa.
Gaskiya ne.
Yan Kano sunna su yan halal ne.
Na'am.
Kuma muna kira hukuma, ba abin da yake sa ke rashin zaman lafiya. Ina jini na, ka zo ka tinkare a jini na, kurewa jini shi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don ba yanda sallaka manzo Allah so Allah ya karɓe ni, Allah ba zai saurare ni ba.
Shi ne tsanin da dole sai an bi ta shi.
Shine sani yayin da aka taba mun annabi, aka taba mun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ban da jini kumfo ne ban da wani amfani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Ashe ba yanda za yi sallakan so Allah shi na so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An zo kuma an taba annabi Muhammad ana zagin sa.
Da wani riyawa. To amma Allah, mutanen bayan Allah suna nan. Muna gode masu faye wanda salatu annabi shine kayansu, ƙauna manzala shine kayansu. Allah mara masu mai kyau.
Amin amin.
Amma duk zindiki da mai kin manzan Allah, da mai kin Allah, mai kin Kur'ani, a nan duniya za su gani kafin a tafi.
Na'am.
Malam, hadisi ya tabbata Buhari, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yakan jarrabe mutum a nan duniya.
Mm. Na'am.
Ba mazaginsa ba, saba masa. Akwai wani ba Yahudi da ya ce ya yi iman da Allah da manzonsa, shi ya je wajen manzo Allah ina rubuta wahayi. Ashe sari ne ya yi, ina rubuta shi daga baya fito ya ce ya gano cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake yi ma ba da gaske ba ne, don ya yaudari wawaye Larabawa.
Mm. Mm.
Ya ce ya yi imani, shi ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi rubuta wahayi, shi daga baya nuna jama'a cewa abin da ake yi ma duk ƙarya ne.
Na'am. Na'am. Mm.
Shi mutu. Hadisi na cikin Buhari fa.
Na'am malam.
Aka birne shi, sha waye gari an gan shi a waje kabari,
Mm. Mm. Ƙasa ta ƙi karɓan shi.
kasa taki karbansa. Yahudu sun ce ai aikin manzo Allah ne sahabansa suka yi wannan, suka sake birne shi birne wannan tashi hankali, suka danne shi da bulo, aka waye gira suka sake gani so uku, shi suka hankura. A nan duniya hadisi na cikin Buhari, ba wai sunan bana Buhari.
Mm. Na'am, na'am.
Allah ya fara nuna wanda suke kin Allah a nan duniya.
Mm.
Ke baki mutum zindiki munafiki, ka zo kana riyawa birnin Kano ka ce kai sharifi ne, ka zagi annabi.
Kai.
Muna kira jami'an tsaro, akwai ire-iren su. Ko yaro yanzu yana dawa shi an ci da sunan gidansu sufaye ne da ya tattara wawaye daga abin da babansa ya bari na sufanci, ya zo ya karkatar su zuwa shi'anci.
Mm. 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 Zuwa shi kai co.
Yake soki
Mm.
ya kama daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah, abin ya girmama.
Ya abun ya ce Anas
Mm. Mm. Anas bin Malik, hadimin manzon Allah.
hadin manzo Allah ya ce ba yi shi ba, baya tare da manzo Allah, bai ma hidima manzo Allah ba.
Mm.
Hadisin wani ya karba, ya ruwaito hadisai ne a wajen Umayya, wai su Anas bai ma manzo Allah bai masa tarbiya ba, bai ma rayuwa wajen manzo Allah ba.
Mm.
Wanda aka haife shi a nan wannan kwatamin a cikin garin da tsoro, ka zo ka tinkari sahabbai da hadisan da aka ruwaito a siha da sunan da agiza da
Gaskiya. Mm. Mm. Muwatta'at da gas masanid. Mm.
masanid da ma'ajam da kwamfutocin ilimi.
Mm.
Ka duba Imam Zahabi, ka duba manyan malaman da suka tsara sanadi yadda Allah ya kare wannan addini.
Ƙwarai.
Yaro da aka haife shi a nan kwatami, ko lokaci ne sha burkutu ba zai faɗa wannan kalman ba. Yazo ya ce wadannan Anas ma kama ba wani ruwaya ya zo ne ya kwashi wani karatu wani wuri, wasu shi'a zandaka sun wato takardar taklidi ke sa gaba ke karantawa.
Yake karanta. Alhali ga ummahatul kutub malam al-Isaba su Ibn Hajar duk sun faɗi mutumin sahabi ne, Usudul Ghaba an ce sahabi ne.
Akwai ai duk ya kikira ya san me yake yi. Ina ruwa ya san me yake yi.
Mm.
Shi an ci shi ne gaba.
Kai co.
Mutum da ya tunkari ya ce Buhari ya ruwaito hadisi cewa manzo Allah auren da ya ma Safiya ba shaidu, saboda haka yana so ya soki abu a jisin Buhari, jahilin murakkab. Manzo Allah zai aure buƙatar shaidu? Da ka san me kake faɗa, manzo Allah zai buƙatar shaidu wajen daura aure?
Mm. Shi har daga sama Allah ya taɓa ɗora mai aure.
Mala wannan a nan ne usul fiqh sun ce a jahilu jahilan, a jahil murakkab wa jahil basit alladhi la yadri annahu la yadri.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Yaushe manzo Allah zai nemo shaidu wajen daura aure? Wanda wata ta zo manzo Allah aure da ita, bayan nemo iyayenta da danginsa ba. Annan Muhammad ya aura ma sahabinsa mace ta zo, manzo Allah bai tambaye waye yayinki ba, waye ina kika fito, shine waliyinsa a nan duniya, shine waliyinta a nan duniya da ya aure da ita.
Allahu akbar.
Barantana aurensa wata na sama ma ke daurawa. Ki zo yaro ka ce Buhari ya ruwaito a GC cewa an aure na Safiya ba shaidu, don ka sauƙi zandaka da kafirci da rashin hankali.
Ƙwarai.
Subhanallah. Kuma la wayannan gidaje dai aka yi ta koyar da mutane a shifa ta qadi dan su gane annabi da kimar shi, aka samu wasu kuma suka fanɗare.
Eh ai eh aka samu wasu bargurbi.
To mala haka ɗazu kake cewa kuma har yanzu dai an samu wasu da suke ƙara ɗaga ma wasu daga cikin waɗanda suke bi, suna ƙara musu daraja fiye da, ko in ce suna guluwi wajen.
Ai guluwin abin da yake kawo kenan kan kallon. Lokaci ya yi yan wasu faye su gano cewa in kana tafiya kana nuna girman mutane suka zo aka fifita wanda ake girmama fiye da annan Muhammad, to a dakata.
Na'am. Na'am.
A nuna masa annan Muhammad shine ƙofa. Ba ko eh an zo ƙarshe.
Yanzu an zo ƙarshe, babu wani sama da shi.
Domin yara ana nuna masu girman wasu mutane suka zo suke so su fifita waɗannan mutanen fiye da annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ba zai yi ba.
Na'am, gaskiya ne.
Eh, duk wanda ka san shi a duk duniyan nan inuwa manzo Allah yake.
Na'am.
Shi ita au abaita.
Gaskiya ne.
In maka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka shiga aljanna, ko ka ki manzo Allah ka shiga wuta. To zan ci gaba da irin ladabin da Allah ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin da tarbiyyar da ya ma manzo Allah da kuma irin tarbiyyar da ya ma sahabbai a Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Zan ci gaba. To amma muna roƙo Allah, jami'an tsaro da gwamnatin Kano da malaman Kano da gidan sarauta a kafa doka, doka ina nan.
To yayi kyau malam, insha Allah. Na'am.
Duk wanda zai shiga gidan manzo Allah ya taba manzo Allah ko ya taba Qur'ani ko ya taba hadisi sahiha, a doki doka. Kaga al'umma sun farka, suna ɗauka doka hannunsu. To an yi wannan ba za a zama lafiya ba.
Gaskiya ne.
Ba za a zauna ba taɓa annabi Muhammad muna na dare ba zai yi ba, al'umma ba za su bari.
Tabbas.
Allah ya kiyaye kasan mu, Allah ya kiyaye mu da wannan annoban, Allah Ubangiji sa mu gama lafiya.
Amin, amin malam. Amin, amin. Amin ya rabbal.